Mai zai faru idan ƙasa mafi girma a duniya ta fara sha'awar mamaye wani yanki na ƙawarta? Shin wannan za a kira shi da tsaro ne, ko wani sabon salo ne na mulkin mallaka? A kwanakin nan duniya na kallon wani sabon rikici da zai iya sauya taswirar siyasa ta duniya. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake tayar da ƙura game da Greenland, wani yanki mai cin gashin kansa amma a ƙarƙashin ƙasar Denmark. Wannan batu bai tsaya kan magana kawai ba, domin ya zo ne bayan sojojin Amurka sun kai hari Venezuela, inda suka ci nasarar kifar da gwamnatin shugaban ƙasar Nicolas Maduro, sannan suka gurfanar da shi a kotu. Wannan lamari ya sanya ƙasashen Turai a cikin damuwa sosai, domin yanzu shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba maganganu kawai yake yi ba, yana aikatawa ne a aikace da ƙarfin soji. Sai dai tambayar da kowa zai so ya ji amsarta shine, wacce ƙasa ce Greenland, kuma me yasa Trump yake da sha'awar ƙwace gurin? Sannan me hakan ke nufi ga ƙungiyar NATO da kuma duniya? Kafin mu amsa waɗannan tambayoyi, ga wani kanun labarin. A yau Faransa da Burtaniya suka sanar da cewa za su tura sojoji zuwa Ukraine bayan an cimma sulhu da Rasha. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Ƙasar Greenland wani babban tsibiri ne a yankin Arctic mai faɗin ƙasa sama da murabba'in kilomita miliyan 2. Duk da wannan girman nashi, sai dai mutanen da ke cikinsa ba su wuce mutum 56,000 ba. Yawancinsu kuma 'yan asalin Inuit ne, kuma rayuwarsu ta fi karkata ga kamun kifi ne kawai. Kashi 81 na Greenland kankara ce, kuma garuruwanta suna bakin teku, inda mutane ke yin tafiya cikin jirgin ruwa ko cikin jirgin sama ko kuma helicopter. Sannan babban birnin shine Nuuk. Birni ne ƙarami amma mai cike da tsari da kuma launuka iri-iri. Sai dai tambaya anan shine, me yasa Trump ke sha'awar kwatar wannan yankin? A nan ne labarin ya fara ɗaukar ɗumi, domin Greenland na da matsayi na musamman a fannin tsaro. Tana tsakanin Amurka da kuma Turai, kuma tana kan hanyar ruwa mai muhimmanci da ake kira Gulf Gap, wato hanyar da jiragen ruwan soji daga Arctic ke shiga tekun Atlantika. Baya ga haka, Greenland na da ma'adanai masu matuƙar muhimmanci, ciki har da rare earth mineral, man fetur da gas, da kuma ma'adanan da ake amfani da su wajen ƙera motocin lantarki, makaman soji da injinan zamani. A lokutan da ƙanƙarar Arctic ke narkewa sakamakon sauyin yanayi, waɗannan albarkatu na ƙara zama masu sauƙin samu. Duk da cewa Trump na kiran sauyin yanayi ruɗin duniya, amma tasirinsa yana ƙara darajar Greenland. A jiya Trump ya bayyana cewa muna buƙatar Greenland don tsaron ƙasa, ba wai don ma'adananta ba. Sai dai tsohon mashawarcinsa na tsaro Mike Waltz ya bayyana cewa hakikanin abin da ke jan hankalinsa shine albarkatun ƙasa da ke wurin. Sannan Trump ya samu ƙarfin gwiwar cewa yana son mallakar Greenland ne bayan samun nasara da yi na kifar da gwamnatin Venezuela. Sai dai a wani dalili da Trump ɗin ya bayar, ya ce suna buƙatar Greenland ne saboda jiragen Rasha da kuma na China suna zagaye a yankin. Daga baya fadar White House ta bayyana cewa za su iya amfani da ƙarfin soja idan abin ya gagara. Firayim Ministan Denmark Mette Frederiksen ta maida wa da Trump martani, inda ta ce Greenland ba ta son zama a ƙarƙashin Amurka. Sannan ta ƙara da cewa harin Amurka akan Greenland yana nufin rushe NATO ne gaba ɗaya. Wannan maganar tata ne ta girgiza Turai baki ɗaya, inda shugaban Faransa, Jamus, Burtaniya, Italiya, Poland, Spain da sauran ƙasashen Turai suka fitar da sanarwa tare, inda suka ce Greenland mallakin kanta ce, ba Amurka ko wata ƙasa ba ce za ta yanke makomarta. Sannan ƙuri'ar jin ra'ayi ta mutanen Greenland ta bayyana cewa kashi 85 na mutanen Greenland ba sa son shiga cikin Amurka. Prime Minister Greenland Jens Frederiksen ya ce maganar muna buƙatar Greenland rashin girmamawa ce, kuma wannan ƙasar mu ce, ba wai Amurka ba ce. Sai dai akwai 'yan siyasa da ke ganin cewa idan Trump yana nufin da zaɓin su zai karɓi ƙasar, to hakan na iya ba da damar tattaunawa, amma ba mamaya ba. Sannan NATO ma ta yi tsokaci kan wannan ikirarin na Trump, inda ta ce idan ƙasa memba ta NATO ta kai hari ga wata membar, tsarin tsaro da aka kafa bayan yaƙin duniya na biyu zai iya rugujewa. Kuma a wannan rikici Amurka na cewa tsaro, Turai kuma na cewa dokar duniya, sannan Greenland na cewa mutunci da kuma 'yanci. Wanda hakan ya haifar da tambayoyi, shin wannan tsaro ne ko sabon salo na mulkin mallaka? Sannan idan Amurka ta mamaye Greenland, waye zai kai mata ɗauki? Kuma shin duniya na shirin shiga sabon babi na rikicin manyan ƙasashe ne? Sai mun ji ra'ayoyinku a comment section. Yanzu kuma bari mu duba batun tura sojojin Burtaniya da na Faransa zuwa Ukraine. A yayin wani taron Starmer tare da shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a yau, sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya da ke bayyana aniyar ƙasashe biyun na tura sojoji ƙasar Ukraine idan aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da Rasha. Wannan mataki dai abu ne da Rasha ta daɗe tana adawa da shi, Rasha na kallon duk wani sojan ƙasashen yamma a Ukraine a matsayin barazana. Starmer ya bayyana cewa bayan tsagaita wuta, Burtaniya da Faransa za su kafa cibiyoyin soja a sassa daban-daban na Ukraine, tare da gina wuraren ajiyar makamai da kayan aikin soja domin tallafa wa tsaron ƙasar. A cewarsa, wannan ba shiri ne na kai hari ba, illa tabbatar da cewa Ukraine ba za ta sake fuskantar mamaya bayan yaƙi ba. A taron manema labarai an ga wakilan Amurka, ciki har da wakili na musamman ga Donald Trump, wato Steve Witkoff, da kuma Jared Kushner, surukin Trump, wanda ke nuna cewa duk hayaniyar siyasa da ke tsakanin Amurka da Turai a wasu batutuwan, har yanzu ana ƙoƙarin nuna haɗin kai kan batun Ukraine. Sai dai kafin wannan taro, masana sun nuna shakku ko Amurka za ta iya zama mai kare Ukraine, alhali tana barazanar mamaye Greenland, wanda ita ma memba ce a NATO. Duk da wannan tambaya mai muhimmanci, Steve Witkoff ya jaddada cewa gwamnatin Amurka na nan daram wajen ganin an samu zaman lafiya. Ya ce, "Mun samu gagarumin ci gaba a taron da muka yi a Paris, musamman kan batun tsarin tsaro bayan yaƙi, domin tabbatar wa Ukraine cewa idan yaƙi ya tsaya, zai tsaya ne har abada." Sannan shugaban NATO Mark Rutte ya bayyana taron a matsayin mai nasara. A cewarsa, idan aka aiwatar da wannan tsari, shugaban Rasha Vladimir Putin ba zai sake yunƙurin kai hari Ukraine ba, wanda wannan kalamai na nuni da cewa ƙasashen yamma na ganin ƙarfin soji bayan yaƙi shine mabuɗin zaman lafiya, ba yarjejeniya a rubuce ba. Amma har yanzu babu wata magana da ta fito daga ɓangaren Moscow, wanda a baya Kremlin ta sha nanata cewa ba za ta taɓa amincewa da sojojin ƙasashen waje a Ukraine ba. Sannan Putin ya taɓa cewa duk wani sojan yamma a Ukraine zai zama halattaccen abin hari. A cewar sanarwar haɗin gwiwa ta ƙasashe da suka halarci taron, idan an cimma yarjejeniyar zaman lafiya, za a kafa tsarin sa ido kan tsagaita wuta, wanda Amurka za ta jagoranta tare da goyon bayan sauran ƙasashe. Sannan za a samar da tallafin soja na dogon lokaci tare da rundunar haɗin gwiwa da za ta kare Ukraine, sojojin sama da na ruwa da kuma na ƙasa. Sannan Macron ya bayyana cewa wannan yarjejeniya ta fayyace tushen doka da zai ba wa sojojin Faransa da Burtaniya damar aiki a Ukraine. Ya kara da cewa waɗannan matakan tsaro ne da za su hana yarjejeniyar zaman lafiya miƙa wuya ga Rasha ko buɗe ƙofar sabon rikici. Har ila yau, ƙasashen sun amince da taimakawa wajen gina rundunar sojan Ukraine mai ƙarfin soja kusan 800,000, adadin da ya zarce shirin da aka taɓa gabatarwa a baya, wanda Ukraine ta yi watsi da shi sakamakon tana ganin ya fifita buƙatun Rasha. Duk da waɗannan tsare-tsare, har yanzu yarjejeniyar zaman lafiya kanta bata tabbata ba tukunna. Sannan Starmer, Firayim Ministan Burtaniya, ya ce zaman lafiyan ba zai yiwu ba muddin Putin bai shirya yin sassauci ba. Ya kara da cewa kalaman Putin na nuna bai da niyyar kawo ƙarshen yaƙin. A ƙarshe Starmer ya zargi Putin da ƙoƙarin karkatar da hankalin duniya ta hanyar ikirarin cewa Ukraine ta kai hari gidansa. Ikirarin da daga baya hukumomin leƙen asirin Amurka suka ce ba gaskiya ba ne. Sai dai a yanzu tambaya a ƙarshe ita ce, wannan shiri na tura sojoji zai zama ginshikin zaman lafiya ne na dindindin, ko ko zai ƙara tsananta rashin amincewar Rasha da yarjejeniyar zaman lafiya? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.